Musamman mushrikar ma ta zamanto wanda asalin tushen addininta ya gina akan me? Shirka. Kamar ba majusiya, kamar mushrikai masu bautar me? Gumaka, kamar masu bautar dodanni da masu bautar kwaɗi. Akwai wanda Allahnsa ma zomo ne, wani ma Allahnsa ɓera ne, ko baka gane ba? To wannan duk mushrikai ne. Mutumin da ya ce kowa Allah ne, ba za ka auri yarsa ba, shi ma kasur gumin katon arne ne, ba bambanci. Daga duk ɗariƙar da ya fito kar ku yi masa kara, inda yana itiƙadin kowa Allah ne, yarsa ma akan wannan aƙidar take, bai halatta ka auri yarsa ba, dan arne ne mai certificate. Yanda Fir'auna zai dawwama a jahannama, haka shi ma zai dawwama a jahannama. Misalin irin wannan su ne irin su ɗan anti, wanda da na ce masa halakakke ce na zage shi. To in ban ce ma halakakke ba, me zan ce maka? Wanda yake ganin cewa sauro Allah ne, ƙuda Allah ne, rigar jikinsa Allah ne, shi ma Allah ne, komai ba, alkaunu kulluhu huwallah. Tsakaninku da Allah, wannan bai fi Abu Jahal da Abu Lahab da Fir'auna da Hamana da Namarudu bata ba? Shi sa lokacin da wasu ‘yan uwa masu himma da hazaƙa da ƙoƙari da baiwar ilimi da karatu za su je yin muƙabala da shi, na ce ni ba zan je ba. Suka ce in je, na ce a'a. Na ce in na je ɓata muku rawarku da tsalle zan yi, ku je ku dai tattauna da shi. Kuma da suka je ilemin lemo, daga jin yadda ya fara tattauna na sanda ina nan rigima za a yi da ni baram baram a taho. Saboda na farko wai an je tattaunawa da shi, wai Allah ya ce ba shi da lafiya ba zai iya fitowa ba. Amma Annabi Ibrahim cewa fa iza maridtu fa huwa yashfin, in ba ni da lafiya wa yake warkar da ni? Allah. Wai yana kwance yana bacci, Allah kuma la ta'khudhuhu sinatun wala naw. Allah gangadi ma bai taba kama shi ba. Muqaddima ta nau ba shine bacci ba, ma gangadi ba shi yake fara zuwa sannan ai bacci ba, to bai taba kama Allah ba. Ko ba haka ba ne ba? Wa ma massana min lugu. Allah bai taba gangadi ba tun da yake, ballantana ma bacci ya tunanin kawo barazana. Sannan abu na ƙarshe na uku, sun je sun tara ana ƙara mar ruwa. Kaji Allah ya tafi suspension, ana dura mar ruwa, ya a farfado da shi a dawo da shi don kada Allah ya mutu. Amma kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan. Amma sai Allah ce me? Wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal. Yanzu komai zai mutu banda wa? Banda Allah. Amma shi gashi nan yana nema, yana barazanar zai mutu. Na biyu, ba zai zauna wannan muƙabalar ba saboda sai ya yi shawara da ‘yan uwansa, sun kuma gaya masa babu alheri. Kaji wai Allah ne yake jiran wani ya gaya masa da alheri ko babu. Dan Allah, tun da ake yin ɗan iska a Najeriya, an taɓa yin kamar wannan? Ba a taɓa yin kamar wanda yake kan irin wannan aƙidar ba. To kaga tun a lokacin muƙabala ta ƙare. Wani ya ce wa Nasiruddin Albani yana da awar ya san gaibu. Ba Nasiruddin Albani, in ban manta yadda kissar take gaba ɗaya ba, ya ce ba damuwa za mu zauna. Sai da aka zo za a zauna shi kenan, sai ina jin Albani ya masa, na manta ya masa tambaya makamanciyar abin da zan faɗa yanzu. Sai ce to a ta ina za mu fara? Sai shi mutumin ya ce a ai ban sani ba, sai ka faɗi ta inda kake. Sai Albani ya ce to an gama muƙabala, kai da kake cewa ka san gaibu kuma ka ce baka san ta inda za mu fara ba. Albani ya ce shikenan muƙabala ta ƙare, yasa takalmin sai ta biye bashi a gurin. Ka riga ka tabbatar da duniya kenan ƙarya kake. To duk sharuɗan da ɗan anti ya kafa a wannan gurin sharuɗai ne da yake nuna shi Ajizi ne, ɗan adam ne, gajiyayye, bujirarre, fitinanne, fasiki, ba ma dalilin zama da shi. Amma malamai a gudun wai lallaba shi suke, suna ba shi haƙuri, saboda dai su suna ganin a ɗan rarrashe shi ya faɗo dai a ɗan tattauna ɗin tukunna. Su shine ijtihadin su. Ni kuma ina ganin cewa tun daga wannan ma uzuri da ya fara faɗa ce Allah, sai a ce to kaga ai Allah fa muqaddima munazara tattaunawa fa ta fara, saboda mu muna ganin mun zo wajen wanda baya zazzaɓi, baya rashin lafiya, shine Allah. Kuma ya ka bamu wani uzuri baka da lafiya, me dalilin wannan ba a saurare shi? Babu dalilin sauraron wannan, babu dalilin sauraron wannan. Addu'ar da muke, Allah ka shiri ɗan anti da shi da ire-irensu, Allah ka dawo da su kan musulunci na gaskiya. Amma wannan batattu ne, batattu ne, halakakkun mutane ne, ba Allah suka nufata ba kwata-kwata. Suna kan wata aƙida da suka kwankwaɗi guba daga cikinta wacce ta halakar da su. Suna nan kuma da yawa, suna nan da yawa a cikin mutane a nan Kano, suna nan da yawa a Kano. Wallahi masu wannan aƙida suna nan, masu bauta wa shehi sosai, shehi suke bauta tsakaninsu da Allah, ji suke da gaske wannan shehin Allah ne. Suna nan, suna nan tsilli tsilli, suna nan a gurare daban-daban. Na taɓa baku labarin akwai wani wanda ya taɓa jin sallah a wannan masallacin, wallahi al'azim, yana azumin ranar Litinin, wani abokin sa cikin gari ya ce ka daina yin azumi, azumin banza kake yi, domin mun daina karɓa. Ce me yasa? Ya ce ai mu ne Allah ka, mu ba mu za ka yi wa azumin mu baka lada ba, to mun daina ba da ladan azumi, in ma za ka bari ka bari. Yanzu wannan azumin da muke a gurin su duk ishirwar banza ce. Da haka da rana kai tsaka za su iya shan giya su yi tatil, saboda kawai su ma suna jin su Allah, to su ne za su gafarta maka. Shi yasa na ce abin akwai hauka. Yanzu ba shi da kuka zo musu, to cewa ya komai Allah ne, kai ɗin da ka zo za ka yi musu da shi ba a idansa kai wai Allah ne, Allah ya zo musu da Allah. Ka ga wani irin jakanta ne irin wannan, in ba ɓata addinin musulunci ba. To kaga in za a ce kaka aure yar ba ma guje, to babu ba ma guje mafi girma irin wanda zai ce komai Allah ne. Bai halatta ka aure yarsa ba, ma dama tana kan wannan akida. Shine wala tankihul mushrikati hatta yu'min, kar ka auri mushrika har sai ta yi imani. Ta yi imani da wa? Ta yi imani da Allah, ta yi imani da manzan Allah, da manzannin Allah, da littattafan da Allah ya saukar, ta yi imani da Ƙur'ani, ta yi imani da ranar lahira, ta yi imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri, to sannan ne za ka aure ta. In ba haka ba ka sani, wala amatun mu'minatun, matar da take baiwa ba ma ‘yantacciya ba, khairun min mushrikatin, ta fi alkhairi. Allah ne yake baka labari, ta fi alkhairi dubu bisa dubu sama da mushrika, duk asalinta, duk kyanta, duk tushenta, duk kuɗinta, aikin banza ce. Walau a ajabatkum, Allah ya ce walau a ajabatkum, ko da kuma wannan mushrikar ta burge ku. Wala tankihul mushrikina, kar ku auri mutumin da yake mushriki hatta yu'minu, har sai yayi mai imani da Allah. Wala abadun mu'minun, bawan da yake mumini, khairun min mushrikin, ya fi alkhairi sama da mushriki, walau a ajabakum, koda wannan yana burge ku. Ula'ika, wayannan da suke kan shirka da bata da maguzanci, yad'una ila nari, masu kira ne da yin da'awa zuwa ga bata da halaka. Shi batan shine zai kai su zuwa ga fadawa wuta. Ula'ika yad'u, suna yin da'awa ne ila dalal, shine asalin ma'anar. Suna kira ne zuwa ga me? Batan. Wanda ko ya rayu akan bata ina zai tafi? Ilan nari, zai fada zuwa ga wuta. Allah ya kare mai tsari. Wallahu yad'u, shi kuma Allah zuwa ga me yake kira? Shiriya, abin da zai tabbatar da ku akan tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wanda ya rayu akan tauhidi, akan shiriya, ina ne zai tafi? Aljanna. Shine wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati, da gafara Allah, bi iznihi, da izininsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkaruna. Allah yana bayyana ayoyinsa zuwa ga mutane dan su yi tuntuntuni. To amma tare da haka sai Allah ya kawo wata aya ya istisna'i. Za mu ɗauki wannan ayar amce an hana aran ko an hana auren kowace iriyar mushrika, amma Allah sai istisna'i a cikin suratul ma'ida, sai ce al-yawma, ayini irin na yau, Uhilla lakum at-tayyibatu, Allah ya ce na halatta muku daɗaɗa, wa ta'amul ladhina utul kitaba, na halatta muku abincin waɗanda suke Yahudawa, utul kitab kenan, wayanda aka bawa littafi, Yahudu da Nasara, wayanda suna da shari'a. Shi yasa malamai suke da tattaunawa. Jamaluddin Al-Qasimi a cikin Mahasin Ta'awil yayi wata magana mai kyau. Yace ita ahlul kitab mace, ku lura da kyau, ita ahlul kitabi, idan an ce wannan mutumin ahlul kitab ne, asalin usul na addininsa ba shirka ba ce, shirka daga baya ta shiga cikin addinin. Shi kuma mushriki asalin tushen addininsa kafirci ne tsagwaro, kamar ba ma guje, kamar bai bautar gunki, kaga tun daga farkon addininsa menene? Kafirci ne tsagwaro. Amma ba Yahude yana da Annabi Musa, yana da littafin Annabi Musa, yana da annabawan da aka turo da littattafai, kaga yana da wata shiriya ta hasken me musulunci. Daga baya ne ya gayyato kafirci ya zo ya shiga cikin me aqidarsa. Ina fatan mun fahimci bambanci. Haka ba Nasare yana da annabuwa Isa, yana da littafin Injila da makamantansu. Kaga kenan asalinsu musulmai ne, daga baya ne kafirci ya zo ya shiga cikin me aqidarsu. To da haka Allah ya ce al-yawma uhilla lakum kum at-tayyibati wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum. Abincin su ma ya halatta in sun dafa shinkafa, wasu malaman suka ce banda yankan su, amma dan sun dafa rice, macaroni ko spaghetti, zaka iya zukulkula kayanka, kar ka haramta wa kanka. Ina ba ta bayyana wannan. Wata maman Iyabo ta yi alabo, sai kenan ka ci kayanka. Wa ta'amukum hillun lahum, haka me abincin su ma, abincin ku kuma ya halatta zuwa gare su. Wal muhsanatu minal mu'minati, haka tsararrun mata daga cikin matayenku ku mu'minai sun halatta ku aure su. Wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba, katangaggun mata da ba sa zina daga cikin ahlul kitab, duk da ba musulma bace, ita kuma wannan ta halatta. Kaga an yi istisna'i a nan. Amma ku gane, wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum, kaga yanzu a nan iya mazan mu mu'minai aka halatta wa auren macen da take mai ba yahudiya, wacce take mai ahlul kitab. Ina ba ta kun fahimta da kyau. Kenan ba a halatta wa suna su mazan sa aura daga mu namu matan ba. Kaga in ka kalli siyakin ayar, an halatta mana abincinsu, an halatta musu mai abincinmu, an halatta mana matansu, amma ba a halatta musu suna mu matan ba. Malamai suka ce meye dalili? Imamu Hassan al-Basri ya tattauna akan wannan, ya ce saboda ni da miji da mace wane ne yake shugabantar wani? To a ƙa'idar kuma Ƙur'ani, arne baya shugabantarwa musulmi. Ina fata an fahimci wannan. Ba zai yiwu ba. Yanzu idan ka auri matarka, kai ne shugabanta, kai ne jagoranta, kai ne babanta. Ina fata an fahimci wannan. Kaga kana da cikakken me iko. Idan yanzu mushriki ahlul kitab wanda yake kan wani addini ya zo ya auri yarka musulma, yanzu ya zama shine mai shugabanta, jagoranta, sai yanda ya jata. Kai yanzu a matsayinka na jagora namiji mai cikakken hankali, in ka auro mata daga can, ana tsammanin za ka iya rinjayarta ta faɗo cikin mai addininka. Ina ba ta gane wannan, saboda ka fi ta hankali, ka fi ta karatu, ka fi ta tunani, za ka iya wayar da ita. Haka shi ma wancan namiji mushriki da za mu yi sakaci mu bashi yar mu, ba mamaki wata ranka ga ta koma cikin addininsa, saboda tasirin miji a wajen mai matarsa. Da kuma.